Izala ba Sama'ila Idrisu ba mai farin jinin ɗan gungu ba za a yi ba, kuma ba za a yi ba. To idan kana da irin wannan farin jini, to ko dai Allah ya kashe ka da wuri, ko dai Allah ya kawo wani dalili ka fice, ko dai a sa da ƙarfin tsiya a kore ka. To ni na samu arziki, an rubuta mun takarda ne aka kore ni. Ni arzikin da Allah ya min kenan. Eh, ai kora kai ba a kashe ni ba, ba cikin an kore ni, an ce ni ba dan Najeriya bane, ni dan Kamaru ne. Takardar nan a rubuce na, kuma shugaba Mai Gandu shi ya sa hannu. Saboda haka ka ga wannan babban arziki ne. Wa ya sa aka kore ni? Ni aure na Allah ne ya sa aka kore ni. Daga koran kuma sai Allah ya sa inda nake zaune a Gombe da Alhaji Ahmadu Cancangi da Malam Abubakar Gumi, iyayen gidana, suka ce ka dawo Kaduna. Kuma da na dawo Kaduna, muna zaune sai na haɗu da wannan bawan Allah Sunusi Gumbi. Sai na gane Qur'ani. Su ma waɗannan ɗin sai suka ce ba ma yi da kai. Sai na ce ai to wannan na riƙe Qur'anin wurin sa, ai zai yi da ni ko? To kaga gashi yana yi da ni. Saboda haka ni Izala bana cewa na fita. Duk wanda ya ce na fita ya zalunce ni. Korana aka yi, aka rubuta takarda an kore ni a 1983. Izala ko na mun shige ta, muna yin ta 1977, 78, 79, 80, 81, 82, 83. ND 83 aka kore ni. Shekara na 7 ina dawa Izala. Saboda haka kora ne, korarre ne ke magana da kai. An nemi in koma ya fi shurin masaki, har an je wajen mutumi na Janar Ibrahim Badamasi Babangida radiyallahu anhu, Allah ya bashi lafiya. Sai ya ce Mai Gandu ya rasu, yanzu Izala sun zo nan, su Yusuf Sambo, su Sani Yahaya, cewa ka koma Izala. Sai na ce ranka zai kai mai haɗa ka da ita? Kai ba masallacin ɗariƙa kake sallar ka ba? Wanda aka masallacin ɗariƙa, mai haɗa ka da Izala? Na ce ai ka gani a Izala hoto na aka kai hoto, ko ba inda ba za a kai shi ba, amma ba ni a Izala ba. To kaga ka koma ka je ka yi me? Da kai ne anan Abdul Azizi ana jin ka, an kore ka, to ka dawo, ka san shirin da aka maka? Ai ba ka san shirin da aka maka ba. Ai ba ka san shirin da aka maka ba. Amma na ce masu, kuma Allah ya amsa, na ce ba za su zauna lafiya ba, za su rarraba. Kuma ina kallon rarraban, Allah na gwada mun kuma suna rarraba, suna rarraba. Eh, haka za su watse da yardan Allah. Wannan kan ka rubuta, watsewa za su yi su lalace kwata-kwata. Sai ma an ce maka ɗan Izala mutum an kira shi yaƙi. Wannan da yardan Allah, wannan Allah ya amsa. Eh, ba ina so ka samu baki ba, wannan Allah ya amsa. Kuma ina ganin haka, Allah na amsa. Ina kuma sani in sun yi gabas yau, na san sun yi gabas. Saboda haka Allah yana amsa, domin ba manufarsu mai kyau bane. To sai me kace?
Nam, daga ƙarshe a Shek, shan me za ka faɗa bisa yanzu an zo zamanin na media wanda kowane malamai na ɓangarori daban-daban suna ta kafirta juna. Shin wanda ya kira a Shek za ka yi ga irin malaman?
Ai yayi Ai yayi kyau kafirta juna. In ba a kafirta junan ba, ai gwal ba zai fito ba. Ai ba a samun gwal sai an sa shi a wuta. Duk mai tonon gwal in ya tona, iyakarsa ya bada gwal, amma ba zai sa shi a wuya ba. Sai an je an sa gwal a wuta ya narku an ma duka, sannan ake samun gwal. Ko ka gane ba? Yawa, to sai an daki gwal. Saboda haka ai ta kafirta juna din, ai za a kai ƙarshe. Amma duk wata ƙungiya a duniya, daga kan Rabida mahaukaciya ta Makka, in bata dawo Qur'ani ba, jahannama za ta. Kana jin magana nan? Duk wata ƙungiya a duniya, idan dai bata dawo musulunci Qur'ani ba, to jahannama za ta. Kuma baka tambaye ni ba, bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Qur'anin mu ya ce wa ma alar rasuli, kana ji ba? Wa ma.